Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya.
Ke Lulu Shoes and Gallery. Ku tafi da komai da kuke bukata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta. Kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya. Mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB cikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka.
Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, nuna ido ya zo da ƙwalla.
Komai ma ya zo da sauƙi, alhamdulillah.
Salamu alaikum. Humaira.
Na amsa.
Wani bayani kika samu dangane da abin da ya shafi kwakwalwarta?
Kwakwalwarta lafiya yake, sai dai akwai matsala ɗaya.
Matsala? Mece ce matsalar? Faɗa ma inji.
Lokacin da ya kamata a ce ta farka har ya wuce, don har an samu tazarar awa 2 a kai.
In dai kin tabbatar da babu wani abu da ya shafi kwakwalwarta, to wannan jinkirin ba komai bane insha Allah. Kuma shi dama duk mutum in dai ya samu matsala, to mu likitoci muna iya bakin ƙoƙarinmu ne akan mun ga mun yi abin da ya dace. Amma wanda yake da iko akan komai shine Ubangiji. Don haka mu dan bata 'yan awanni, insha Allah za ta farka.
Okay, sir.
Sai ki kirawo ainihin 'yan uwan nata, sai ki faɗa masu cewa har yanzu bata farka ba.
Ok sir, ba damuwa. Insha Allah zan sanar da su.
Zan koma ofis.
Dakta! Ta motsa!
Ta farka ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wasu da kamai bacci kuwa?
Ya zan yi bacci a wannan halin da ake ciki? Ai kai ma ka san ba zan iya yin bacci ba ai. Ni ba ma abin da yake tayar min da hankali irin idan mahaifiyar Nafisa ta ji halin da ake ciki. Ban san ya za ta ɗauki abin ba.
Sadiq, kana zafafa kanka al'amura da yawa. Kuma ya kamata ka gane cewa komai ya faru da bawa kaddarar Ubangiji ne. Kuma su ma sun san hakan. Ka je ka yi wanka.
Karfe nawa ne?
Karfe 9 fa. Ka je ka yi wanka, daga nan sai mu fara tunanin ina za mu samu abun karin kumallo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kadda ya nan kuka kwana.
Eto, shi dai anan ya kwana, bai yi bacci ba. Ni kuma masallaci na shiga.
Ita kuma fa?
Ita ma anan ta kwana.
Ga kayan karin kumallo, ya kamata ku samu ku karya ko?
Mun gode.
Saratu. Saratu. Saratu.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Kina ji na? Yanda na bi iyayena ne masu biyayya, dole ne ya zama dole ‘ya'yana su bi ni, su min biyayya irin wadda ne wa iyayena. Bayan kin gabatar min da Nasir, sannan yanzu za ki gabatar min da wata tatsuniya. To ki ji abin da zan faɗa miki. Muddin kika sa ƙafa kika fita daga gidan nan, ki goge sunayenki daga jerin ‘ya'yana.
Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Hello Humaira.
Sati ko wata ina sallama. Assalamu alaikum.
Yanzu ba lokacin tuhuma ba ne ba. Ina so ki kawo min ɗauki don Allah.
Menene yake faruwa?
Na haɗu da ƙauna a zahiri ba a mafarki ba.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Taimako za ki min. Abu biyu nake da buƙata a wajenki. Ki je gidan su Nasir, ki karɓo min lambar ƙanwar Samariya.
Ya kamata ko yaya ni ma ki min bayani.
Ina tsaka mai wuya. Ki min abin da na gaya miki, daga baya ma tattauna.
Ok, to ba matsala. Da asibiti zan je, amma bari in je yanzu.
Ok, to na gode.
Wai dan na faɗa miki gaskiya shi yasa ke jin haushi ne?
Ki riƙe gaskiyar ki, bana buƙata.
Da farin ciki ya ɓalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga cibiyar Alhikima ta yi tattaki ta shigo jihar Gombe.
Alhikima Medicine. Alhikima Medicine. Alhikima Medicine. Alhikima Medicine.
Albishir ga al'ummar Gombe, cibiyar Alhikima na gabatar muku da wannan maganin na ruwa wanda yake yakar cututtuka da dama, musamman cututtuka masu wahalar magani a wannan zamanin, ciwon suga da ma ciwon hanta. Wannan cibiya ta mutu Alhikima ta yi ƙoƙarin sarrafa wannan magunguna ne da itacen gargajiya da kuma itacen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yadda a yi amfani da su akan jinya ko larura.
Alhikima Gombe mun zagaye ta bayanai ake ko in ce muku Najeriya mun zama dodo.
Cibiyar Alhikima ba ta tsaya a nan ba, cibiya ce mai ƙirƙiro magunguna kala-kala iri-iri akan kowanne irin cututtuka da kowanne irin larurori. Cikin garin Gombe muna nan a Yalan Guruza, layin Ɗan Gusau, kusa da makarantar Kwaini. Idan baka gane ba, ka kira ni ta wannan lambar waya kai tsaye, zan yi maka bayani. Kuma muna aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina mai wa al'ummar Gombe fatan alkhairi da ma Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Idan har zancen sauƙi ne da ingantattun kaya.
MA ɗan canji Najeriya Limited su ne sha kallon.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. A tamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono, gidan Alhaji Auwalu mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744, ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
A yanda na fahimta baki san menene so ba. Bana tunanin kin taɓa kamuwa da son wani. Shi yasa baki san irin zafin da nake ji a cikin zuciyata ba.
Ki yi haƙuri, idan kin bani dama zan gyara kuskuren da na yi maki.
Ta ya za ki iya gyara kuskurenki?
Ni dai kawai ki ce kin bani dama.
Salamu alaikum. Sannunku. Zainab fa?
Bata ƙaraso ba, wani abu ne?
Eh, yar uwarku ce ta farka.
To za mu iya ganin ta?
Sosai ma kuwa, yanzu ma ku zo mu je.
Ki yafe mu, saboda ni ne na saka ki a cikin wannan halin. Inda a ce baki rako ni ba, da haka ba ta faru ba. Dan Allah ina so ki yafe mu, domin idan baki yafe mu ba, hakika ban san inda na sa kaina ba.
Haba Sadiq, me kake haka ne? Ya kamata ka gane cewa kowane mutum da irin ƙaddararsa. Ita ta irin ƙaddarar kenan.
Hello Zainab.
Sadiya, muna cikin asibitin. Kin ƙaraso ne?
Ok, ina cikin ɗakin mara lafiyan tare da 'yan uwanki da suka kwana ana.
Ta farfaɗo ne?
Eh, ta farka. Kuna ina? Ok, to bara na taho in shigo da ku.
To shikenan. Yaya, wai ka ji Nafisa ta farfaɗo.
Kai, masha Allah. Ina ne ɗakin da take?
Sadiya ta ce za ta zo ta kai mu.
Da alama Sadiq yana cikin ɗakin ko?
Yaya, lokaci yayi da ya kamata ka goge wannan abin daga ranka.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Salamu alaikum. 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 To, ina suka yi kuma? Salamu alaikum. Ba kowa kenan a gida. Ina gaba sa ne.
Yanzu mai likita ya ce?
Ko ake saurara, idan kuka ba da dama, gobe ko jibi insha Allah za a yi mata aiki.
Ku zo mu je mu magana. Ki dan ba mu lokaci.
Ok, babu matsala.
Wannan kuma waye?
Dan uwanta ne, shine yayan wannan farar yarinyar.
To amma da ai ko menene ya kamata ya mana magana tunda ya zo ya tar da mu ko?
To amma kuma ko yayi mana magana? Anya ko wannan ya san kimar mutane? Dan Allah ku yi haƙuri. Da yiwuwar ciwon da ya zafi na 'yar uwarshi shi yasa kuka gan shi haka.
Akwai wani abu a cikin zuciyarsa, shi sa kuka gan shi haka.
Wa alaikum assalam.
Sannunku. Sista, dalla su dan ba mu wuri za mu yi aiki.
Ok. Dan Allah ku dan jira mu a waje minti 2.
Wake menene haka?
Wallahi ya tsorace nake, kuma na tausaya wa rayuwar Nafisa.
Ya kamata ki dakatar da wannan kukan haka. Ki tsaya mu tattauna akan wannan matsalar. Me kuke gani dangane da wannan matsalar? Ya kamata mu kira mahaifiyarta ne ko kuma?
Muddin idan Inna Saude ta ji wannan abin da ya faru da Nafisa, na tabbata kafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba.
To yanzu me kike nufi? Ai mata aiki ba tare da ta sani ba?
Ai Inna Saude ba ta da cikakkiyar lafiya, don haka gaya mata ƙara ta da wata matsala ne.
To ai gara wannan matsalar da wacce za a fuskanta nan gaba, muddin aka canja Nafisa fuska ba tare da ta sani ba.
Ku dakata. Na fahimci abin da kuke gudu, kuma ni ma shi nake gudu. Kawai za mu kira mahaifiyarta ne mu sanar da ita abin da yake faruwa.
To amma ya kamata mu yi shawara da wa'ancan da suka zo gunta.
Su kuma suwaye a gurinta?
Macen ƙawarta ce, kuma gidansu a kusa da gidansu Nafisa yake. Shi kuma namijin abokin Sadiq ne, sun samu labarin abin da ya faru da ita, hakan ne ma yasa suka zo.
Ki samu macen, ku yi shawara mu ji abin da za ta ce.
To shikenan. Mariya, ki je ki kira ta.
To. Ba kina so hankalin Sadiq ya dawo gare ki ba?
Ai na san ba kya tare da ni ta wannan fagen, amma me yasa ke tambaya ta?
A shekaran jiya da jiya ne, amma a yau ina tare da ke.
Amma me yasa ke canja ra'ayi cikin sauƙi haka?
Saboda burin mahaifinku ya cika ne na auren Minal da Nasir. Ni kuma na duba na ga babu wata hanya da za mu iya tabbatar masa da wannan burin nasa sai idan mun raba Minal da Sadiq.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya balla, dole ido ya zo da kwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako.
Mu je zuwa Giya Ɗaya Tudu, Universal Concept kantin kwari mu wuce kowa. Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Bayan dogon nazari gami da binciken yadda za su share muku hawayenku, Tare da ganin sun samar muku da sutura mafi inganci na maza da mata, yara da manya. Ku dai kawai ku taho kai tsaye Giyaɗe Tudu Universal Concept. Mun tanadar muku da gezna, shadda, atamfa, material, lace, Swiss lace, Kampala da kuma yadiddika irin na zamani a cikin rahusa. Kasuwancinmu bai tsaya iya nan ba, muna maraba da diloli da suke nesa da wajen ƙasan nan da kuma jihohin da muke maƙwabtaka da su, kudu da arewa. Lale marhabin da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Kai dai kawai ka taho kai tsaye cikin birnin Kanon Dabo, ka ziyarci shagonmu da ke Kantin Kwari, lamba 10 da lamba 11 AA Lukora House, Unity Road, Kantin Kwari Market. Mai neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka: 09135469777 ko kuma 09066652362. Domin sauƙaƙe muku yadda za mu yi mu'amalar kasuwanci, za mu iya tura muku da samfur ta manhajar WhatsApp. Ku zaɓa mu tura muku kayan ku har gida a duk faɗin Najeriya ta lambobin da muka ambata muku. Giya da Tudu Universal Concept, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Giya ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ne? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abun kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kike yi ko?
Ai ba maganar zolaya ce, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Bari ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka. Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ta gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi na alƙawarin da kika yi masa.
Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.
Zina. Ba ne ma ka shiri kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Wato kiss ma za ka yi mata kenan.
Mutu aboki. Dan Allah mu je ka ɗan raka ni nan bayan nan mana, mu je mu dawo.
So, gaskiya ka yi haƙuri. Don yanzu wannan fitowar da ka ga na yi, zuwa zan yi majalisa in kafa in tsare, ka san lokacin tasowar mutuniyar yayi.
Lallai aiki ya ga maza.
Abu ɗaya za ka nuna mun, ka nuna mun ka isa. Ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka.
To ina mai sanar da kai, tabbas za ga sammaci.
Not only in the sport arena you can show your muscles and breathe the powerful of love. The stingy men brought a lady to the dungeon of days, while the other men were at rot and sent their love to the dissolution of smoke. Hanta da Jini.
Ai kai din ne, na ga duk halin da zan shiga sai ka fahimta ba tare da na sanar maka ba.
Banda aminka, kwana tare, wuni tare, wasa ne?
Na san ba wasa ba ne, amma duk da haka saurin fahimtar abin da ke damun mutum.
Amma na kasa jure halin da zuciyata ta shiga ne tun daga ranar da na tozali da kyakkyawar fuskarki, domin gaba ɗaya susucewa na yi. Zuciyata na gaya mun babu wata kyakkyawan mace a duniyan nan sai ke.
Ba kya jin magana da take faɗa mu? An faɗa maka kai abin da za ka
Passion, diaries, repent, and remorse. Hanta da Jini. In the independent of love, there is no destiny, but the mask here conquer all over the world. Hanta da Jini.
Na gode da soyayyar da kake nuna, amma ina mai baka haƙuri. Kasancewar ba soyayya ba ce a gabana. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka tunkare ni da makamancin magana.
Ina son ta.
Hanta da Jini. Executive Producer, Maldaz Nigeria Limited. Producer, Mazaje Kiru, and directed by Aminu Arrahu 747.
Abdul, ka so duba ne?
Idan har ka sanar mata ta aminta, kaga da zuciyarta da taka sun zama kamar hanta da jini.
To ai kai din ne, na ga kana saurin fahimtar halin da nake ciki, ko da ban sanar maka ba.
Idan har ka san haka, me yasa baka son fuskantar ta ka sanar mata abin da ke cikin ranka?
Tabbas san da nake mata ba zai taɓa amfani da ni da komai ba.
Dakata.
This movie will be released on our YouTube channel. Subscribe on our channel, Hausa 5 TV. Time 7:30 p.m. Hanta da Jini.
Ina so na sanar da ita, amma sai dai
Zuciyata ba za ta taɓa son ka ba.
Hanta da Jini.